Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca ɗaya daga cikin almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi, ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi wanda yake bibiyar karatun Dr. Idris Dutsen Tanshi kuma yake amfana da karatunsa, kamar yacce ya nuna wa duniya, inda ya fito ya bayyana wa duniya kuskuren da aka samu tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izala ta Jos, musamman akan zaman muƙabala da aka yi. A da farko dai wannan ɗalibi za a ji yacce ya fito ya bayyana irin maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya dinga gaya wa babban malamin ƙungiyar Izala Jos wanda da shi za a zauna muƙabala, wato Sheikh Dalhat Kantana, inda wannan ɗalibi ya nuna cewa maganganun nan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya dinga gaya masa kuskure ne, ba daidai ba ne ba, da sauran dai maganganu da yawan da za a ji. Sannan ya fito ya bayyana cewa ƙungiyar Izala Jos su ma ta wannan sun yi kuskure ta ɓangaren yacce suka shirya wannan muƙabala ta hanyar gayyato malamai da yawa da suka yi da magoya baya da yawa da suka yi, wanda yake ganin hakan ya idda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya halarci wannan muƙabala da zai iya kaurewa da faɗa, kuma abin ba zai yi wa shi Dr. Idris Dutsen Tanshin daɗi ba, don za a iya dukansa, da sauran dai maganganu da wannan bawan Allah ya fito ya yi a game da yacca muƙabala, yacce aka shirya wannan muƙabala, wanda kuma ya bayyana wa duniya cewa shi fa yana nan akan bakansa, lallai yana so a zauna wannan muƙabala don a nuna wa mutane gaskiya, amma a kawo tsari mai kyau kamar yacce dai za a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Wannan saƙon na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Reshen Jos. Da farko zan fara da shi dakta. Ina maka fatan alkhairi kuma ina kyautata maka zato. Dakta, akwai abubuwa da muke gani na kuskure mu da muke bibiyar karatunka, kuma ina so in wannan saƙo zai kai gare ka, ka yi ƙoƙari ka gyara don girman Allah. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Kuma dakta, ina so ka san wani abu. Yau a Najeriya ba wani mutumin da in ya hau kujera zai yi karatu, jama'a suke ɓata datansu su tsaya suna sauraron shi ko da awa nawa zai yi a faɗin Najeriya da ma duniya gaba ɗaya, kana da mabiya. Saboda haka dakta, muna bibiyan ka kuma muna ganin kurakurai a yanda ta hanyoyin da kake amfani da su don isar da sako. Dakta, alal misali, kamar yanzu a ce wani malami ya yi karatu, a karatun da ya yi sai ka fahimci kuskure, ko kuma kai ga wani kuskure nasu sai kai raddi, da kai raddi sai suka mai da martani, in suka mai da martani, dakta, kakan fusata. Idan ka tashi maida musu da martani, kakan mai da martani a fusashe, wanda ko da a ce kai ka soma tsokaci akan waɗansu abubuwa na addini da suke gudanarwa wanda ba daidai ba, idan kai magana a kai, karatu ya bi ta kansu, idan suka mai da martani, kai kuma in za ka ƙara mai da martani gare su, kakan mai da martani a fusace, wanda hakan yakan sa ka ci mutuncin bayin Allah. Kamar shi Kantana da kai karatu ka bi ta kansu, da ya mai da raddi, da ka zo mai da mishi da raddi, sai ka zo kana kawo batun a karatu a littattafan da ya rubuta akwai kurakurai, akwai bullet, kaga error, error, error sun fi 100. A wannan bayani da kake yi sai ka danganta shi da jahili, ka kira shi jahili. A lokacin da ka kira shi jahili fa, ka kira sunan shi Wada Kantana, takardar ma da ya rubuta bullet bullet da error error a ciki, wannan jahilin ne, kaza kaza. Ba daidai ba ne. Ka kai lokacin da kimanka ya wuce kai inda kake tunani, kuma mutanen da suke zama a gabanka na makusantanka Ba sa baka shawaran da ya kamata, saboda ƙila ka fi ƙarfinsu wajen dukiya da wayansu abubuwa, kana ɗaukar ɗawainiyarsu, saboda haka ba wanda zai fito ya gaya maka gaskiya. Amma ba ƙaramin kuskure ba ne a karatu kana raddi ko kana bayani ka kira sunan mutum ka danganta shi da jahili, mutum magidanci, malami mai mabiya. Kai in aka maka baka jin daɗi, to saboda me kake ma wani? Ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Yau inda ina ni malami ne, nakan hau kujera in zauna ko in hau mambari in ƙoƙarin faɗakar da al'umma. Zan iya bi ta kanka kai Dr. Idris Abdulaziz, wallahi ban kira sunanka ba, kuma duk abin da zan faɗa a kanka in ban kira sunanka ba da sauƙi fiye da yanda idan sai na ambaci sunanka na nuna ma duniya da kai nake yi, kuma sai in ci mutuncinka, in kira ka da jahili. Kana malami, mutum malami ya kai ga zai karanta Qur'ani ya fassara, ya buɗe hadisi, ya karanta ma mutane, ya faɗakar da mutane, yana da mabiya, wayansu sun sauke Qur'ani a ƙarƙashin shi, wayansu sun fita waje karatu, duka sanadiyar shi, kuma kana bayani ka kira shi da jahili, mutum mai iyali. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Na biyu, ku ɓangaren Izala, wannan muƙabalan muna so a yi shi, amma yanda kuka tsara wannan muƙabalan, ko jahili ne, ko jahili ne ba Dr. Idris ba, ko jahili da bai san abin da yake ba, ba zai je wajen wannan muƙabalan ba. Saboda rashin zuwan shi da bayanan da kuka yi da kuma yanayin tsarin wajen ya nuna idan ya je ba za a mishi adalci ba, kuma idan ya je wannan waje rayuwar shi yana cikin hatsari. Daga farkon wannan zama naku a wajen venue na wannan muƙabalan har kuka tashi ina bibiyan ku. Ba yanda za a yi muƙabalan da ake so a yi shi lafiya, a tashi lafiya, a yi gayyan mutane, a gayyaci mutane. Kuma muƙabalan nan da mutum biyu aka ce za a yi, shi Dr. Idris da shi Kantana, shugaban majalisar malamai reshen Jos. Me ya kawo gayyan malamai daga jihohi daban-daban da tilin takardu na hujjoji? Shi Sheikh Kantana, shugaban malamai na reshen Lagos, shi ya kamata a nima venue. Venue nan ba ku za ku tsara shi ba idan adalci kuke so. Sai ku samu neutral person, ko daga ɗarika ne, su Makari, su Sheikh Umar Sani Fagge, mutumin da ba ruwan shi, bawan Allah wanda koyar da al'umma ne sa a gaban shi. Sai ku nemo mutumin da is neutral, da bai shiga irin wayannan sabgan, su tsara a sa venue, kowa ya shirya ranar da za a zauna, a zo a zauna. Amma kun zo da 'yan agaji, kun zo da mutane na ƙungiyoyi daban-daban, sannan a wannan waje fa akwai wanda saboda neman rashin son zaman lafiya, abin da ya rubuto ya zo da shi zallan abin da zai iya tada hankali ne. Dr. Idris ya zagi Sheikh Sani Umar Rijiyar, Sheikh Sani Rijiyar Lemu, ya zagi Pantami, ya zagi Dahiru Bauchi, ya zagi abin da wani ya rubuto ya zo da shi kenan. Sannan wannan venue na mukabala da kuka sa, ba masaban da ba mutum a wannan waje. To kun zo kun tara mutane, sannan wani ya rubuto abin da ba shi aka zo tattaunawa ba, abin da ɗauko shi ma ba alkhairi ba ne a yanayi na koyarwar addinin Islama. Duk abin da ba alheri ba ne, ɗauko shi a dawo da shi in ya wuce haramun ne. To ya je ya rubuto ya zagi wane, ya zagi wane, ya zagi wane, ya zagi wane, kuma a wannan wajen duka akwai mabiyan wayannan mutanen. Idan Dr. Idris ya je wannan waje, duk security da suka je suke wannan waje, in mutane suka tunzura, za ku iya controlling ɗinsu? Ba za ku iya ba. Saboda haka mu wannan muƙabala, wallahi tallahi, a matsayinmu na mabiya kuma almajirai masu son fahimtar addini a kowane lokaci, gaskiya kuma ko daga bakin waye ta zo za mu karɓe ta, muna so a yi wannan muƙabala. Amma a nima wa'yansu su tsara shi. Amma ku ne timekeeper, ku ne kuka coordinating, ku ne da venue, ku ne da ku duka malamai. Kun zo da malamai sun kai kusan 50 da kujeru, shi kun ajiye mishi kujera guda ɗaya. Ina adalci a nan wajen? Ku malaman ku sun fi 50 duka da kujeru, shi ga kujera ƙwaya ɗaya kun ajiye mishi, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi ya zo tsugan shi, shi da wanda zai riƙe mai littattafai, a zo a yi mishi abin da aka ga dama. Wallahi tallahi, ko ka fara babu, inda Dr. Idris ya je wannan waje, wallahi ba zai fito lafiya ba. Saboda haka a nima venue a tsara muƙabala, a nima venue a tsara, a je a yi wannan muƙabala. Muna so a yi shi a gane gaskiya.
Ba cin mutunci, kuma ba wai ina so in kawo rashin daidai na ƙungiyar Izala ba ne. Ni na ga masallaci wanda akan shugabanci, masallacin Izala ne akan shugabanci, na rantse da girman Allah aka yi fada a cikin masallacin nan, aka yayyaga suturan juna. Krista ne ciyaman na local government din wannan inda abin ya faru. Na rantse da Allah, ciyaman Krista har cikin masallaci ya zo yana sulhunta musulmai. A gaban shi ake duke-duke a masallaci, kuma masallacin Izala ne. To idan Dr. Idris na da kuskure, ba wani mutum ko kuma wata ƙungiya da ba ta da daidai ba ta da kuskure. Ƙoƙarin da ake yi shine kawo gyara da menene za a yi a haɗa kan al'ummar musulmai baki ɗaya. A abubuwan da Dr. Idris ya faɗi akan ƙungiyar Izala, akwai wayanda daidai ne, akwai wayanda ba daidai ba ne ma ba su da amfanin a ambato su ko kuma a ɗauko su a wannan lokaci. Rike hannu da sauke hannu, idan ka riƙe sallar ka yayi, in ka sauke hannun ka sallar ka yayi. Rawani ba haramun ba ne, idan kai rawani in Allah ya baka lada alhamdulillah, in ma ka yi rawani ba lada wannan in ba zunubi ka je can ka tayin kayanka. Wannan hulan da na sa, wannan hulan da na sa addini ne? Duk ba muna sa shi ba? Me bambancin wannan hulan da rawani? Annabi ya sa wannan hulan ne? Dukanmu da shi muke amfani, ba al'ada ba ne? To idan al'ada ne malamanmu suna sawa, me aibin shi? Idan rawani al'adar Larabawa ne, kaga kai al'adan ya maka za ka yi amfani da shi, ka je ka ta yi, tunda ba haramun ba ne. Akwai al'ada wanda haramun ne, al'adan da ya zo da tsabi da wayansu abubuwa haramun ne. Al'ada wanda bai saba addini ba, ka je ka ta yin kayanka. Saboda haka ya kamata malamai a ji tsoron Allah. Wannan muƙabala da aka shirya, shi Kantana ya nima a nima venue, Dr. Idris ya kawo wakilan shi, ƙungiyar Izalan su kawo nasu wakilai, a je a zauna a tsara yadda muƙabala za a yi muƙabala, sannan a nima wani neutral venue, ko a je gidan sarkin musulmi ya ba da inda za a zauna, a ba da security, sannan mutane ba za su wuce guda 10 ba, ba wani 'yan kallo, ba masu sauraro, ka saurara online. Ko kuma a zo nan Kaduna, office na Jama'atu Nasril Islam a je a yi, ko kuma Arewa House a je a yi shi. Ga wajaje venue da yawa, neutral venue. Amma za a ɗauki muƙabala a kai shi garin da wannan mutumin yake da mutanen da baya ga maciji da su, sannan ku ta announce yan ɗarika za su je wannan waje, yan Shi'a za su je, yan Ƙadiriya za su je. Sannan a wannan wajen fa, a wannan ma bayanin da ɓangaren ƙungiyar Izala take yi, tana nuna a haɗa kai da sauran masabobi don kawo ƙarshen shi Dr. Idris Abdulaziz da kuma irin da'awan shi. Tunda me ya kawo a buɗe baki ana cewa ya zagi Dahiru Bauchi, ya zagi yan Shi'a, ya zagi kaza, ya zagi kaza. Waye bai zagi? Maganar zagin nan da ake yi yana damun mu. Ba wanda zai buɗe takarda bai ci mutuncin wani ba, bai ci wani mutuncin wani masaba ba. Maimakon ka tsaya a ƙalar lahu ƙalar rasulu ka fahimtar da mutane addini, a'a. Mutum yana karatu ba lokacin da zai sauka ya koma cin mutunci ma bai sani ba. Dukkan wayannan mazhabobin ba wanda bai yi, kuma mu ba so muke yi ba. Idan wayansu ɓangare suna ba daidai ba, buɗe Qur'ani ko hadisi ka kafirta su da shi, ba kiran suna ba komai. Amma ko Dahiru Bauchi da ake maganar Dr. Idris ya ci mutuncin shi, wani irin cin mutunci ne sauran ƙungiyoyi ba su ma Dahiru Bauchi ba, wanda ba ƙungiyar su ɗaya ba, ba mazhaban su ɗaya ba? Wani irin cin mutunci ne ba mai ba? Babu cin mutunci ba irin wanda ba a yi ba. Inda irin abin da aka ma Abdul Jabbar shi aka zo a ma Dr. Idris Abdulaziz, a taro duka maza ba akan mutum ɗaya. Ka zo ido ma ya hana ka gudanar da kare kanka. Idan na tara hujja a kanka na ce ka zo ka kare kanka, na rantse da Allah mu biyu ko mu uku sai mun kada kai. Ba ma son kowa a wannan wajen wanda zai coordinating alkali da wayansu abu kawai su zauna. Wallahi mutum biyu, mutum biyu sun isa. Mutum ɗaya ma, ɗaya an riga an gano laifinka, an ce zo ka zauna ka kare kanka, wallahi mutum ɗaya ya isa. Me na yin gayya? Duk mutumin da aka ce fa ya kare kanshi, an gama da shi.
Ɗaiɗaiku na zo su zauna ba zufa za su fara yi ba, saboda kai da ka zo ka titsiye shi ba mai laifi ba ne kai, shi ake zargi da laifi, shi ne pressure yake kan shi. Saboda haka ya kamata mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da koyar da al'umma, a ci gaba da koyar da al'umma addini. Wannan cin mutunci da zage-zage duk ba zai kai mu ga tudun na tsira ba. An siyasantar da addini. Malamai kun siyasantar da addini. Kowa na so ya yi suna ta kowane hali. Malaman da suka taru a wajen muƙabalan nan da yawansu ba don Allah suka je ba, sun je ne don kyamara ya haska idonsu, duniya ta san su. An so a yi amfani da Dr. Idris Abdulaziz ne don yin suna. Da yawa ba don Allah suka yi ba, ba addinin ba ne a gabansu. Saboda haka duk abin da ba za a yi shi don Allah ba kuma ba za a ga da kyau ba. Ƙasar nan muna son zaman lafiya, ɗan wanda muke da shi muna ririta shi. Duk abin da zai kawo mana zaman lafiya shi muke nema, ba abin da zai tada mana fitina ba. Yanayin yanda aka tsara wannan muƙabala wallahi ba abin da zai jawo sai fitina. Gare da Allah bai sa bai je ba. Kuma in dai a haka za a dinga tsara wannan muƙabalar har abada da ta Idris kakkaje, saboda mu zaman lafiyan ƙasar nan muke so. Yanayin da muke ciki ba ma fatan wani abin da zai kawo masifan da za mu ƙara tsindimawa, wani masifan da ya fi wanda muke ciki. Muna neman sauƙi ne daga Allah. Da fatan za a gyara. Salamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan wanda yake bibiyar karatun Dr. Idris Dutsen Tanshi kuma yake amfana da karatunsa kamar yacce ya faɗa. An ji yacce ya koro bayani, ya faɗi inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake kuskure a yayin da yake mayar da raddi ga malamai, musamman yacce ya dinga yin raddi ga shi Sheikh Dalhat Kantana da kiransa da suna jahili da sauransu, wanda ya nuna cewa wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma an ji yacce ya kawo kuskuren da ƙungiyar Izala Jos ta samu wajen ƙoƙarin haɗa wannan muƙabala, a yayin da an ji yacce ya magana a kai yacce ƙungiyar Izala Jos ta tattaro manyan malamai da yawa su halarci wajen wannan muƙabala, wanda kuma shi Dr. Idris Dutsen Tanshi kusan shi kaɗai ne sai 'yan muƙarrabansa wanda ba su taka kara ya karya ba za su halarci wannan muƙabala, wanda ya nuna cewa lallai yacce ƙungiyar Izala Jos ta shirya wannan muƙabala, wannan inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya je to ba zai haifi ɗa mai ido ba da sauransu. Amma a bayanan shi wannan almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ni gaskiya ɗan tsokacin da ni ma zan iya yi akan maganan nan da ya yi, to ai magana ta gaskiya su kansu ƙungiyar Izala Jos sun tabbatar sun san cewa ba lallai ne, yana da wahala Dr. Idris Dutsen Tanshi ya halarci wajen wannan muƙabala. Shi isa ni a fahimta ta, shi isa suka yi ƙoƙari suka gayyato manyan malamai da dama don su halarci wajen wannan muƙabala, yacce ko da Dr. Idris Dutsen Tanshi bai zo ba, kowane malami za a iya ba shi dama ya zo ya faɗi bayani a game da abubuwan da shi Dr. Idris Dutsen Tanshin yake faɗi a kansu, tare da kawo hujjojin da hujjoji, kowane malami ya kawo hujjoji akan maudu'in da ya tattauna a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake gaya musu cewa su jahilai ne da sauransu, duk da sauransu. Ka gani nake shine dalilin da yasa malaman nan za su halarci wannan waje da yawa. Idan da tabbas ana da garantin Dr. Idris Dutsen Tanshi zai zo, bana tunanin za a ce za a yi wannan arrangement ɗin malaman nan duka kowa zai fito ya yi bayani kamar haka. Gaskiya dole za su yi ƙoƙari su yi arrangement mai kyau sakamakon garantin da suka samu Dr. Idris Dutsen Tanshi zai halarci wannan waje. To amma sakamakon ba zai halarta ba, kuma an riga sun karɓi hall, sun kama hall, sun biya kuɗi da sauransu, kaga dole su shi a jagoransu wanda shi ne zai wakilce su a wajen muƙabalan, dole ya ƙoƙari ya gayyato mutane a zo in yi su ma kowa ya yi bayani ya tofa albarkacin bakinsa. Sannan dangane da wajen arranging ɗin kama waje, Dr. Idris Dutsen Tanshi tun da farko bai ba da ƙofar da za a tattauna da shi.
Tsakaninsa da su da malaman Izalar Jos, ta yacce za a kawo, zacce za a cimma matsaya ta lokacin da za a yi muƙabala da inda za a yi muƙabalar ba. Da ya ba da wannan ƙofar an tattauna, da ai haka ba za ta zo ba. Ni abin da nake gani kyau ne. Assalamu alaikum. Ni abin da nake gani kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.